Ina Chief of Defense Staff? Ina Chief of Army Staff? Ina shugaban DSS? Ina shugaban 'yan sanda na Najeriya? Dukkaninsu waɗannan suna da cikakken iko akan harkar tsaro a Najeriya fiye da Muhammadu Bello Matawallen Maradun. Amerika tana son haddasa rikicin addini a Najeriya, ta kawo rudani, ta haddasa ƙiyayya, ta kuma rura wutar gaba a tsakanin Kiristoci da Musulmin Najeriya. In ba haka ba, ta yaya ne za a alakanta matsalar rashin tsaron Najeriya da mutum ɗaya kacal? Mutum ɗayan nan kuma shine ministan tsaron Najeriya ƙarami, wato Muhammadu Bello Matawallen Maradun. Duk da yake Amerika ta sani cewa Muhammadu Bello Matawallen Maradun a matsayinsa na ƙaramin ministan Najeriya na tsaro ba shi ne wanda yake da final say akan abin da ya shafi harkokin tsaro a ƙasar nan ba. Haka zalika kuma ba shi ne wanda yake yanke hukunci na ƙarshe akan abin da ya shafi tsaron Najeriya ba. Me yasa Amerika bata ambaci sunan Christopher Musa ba, wanda yake shine babban ministan tsaro a Najeriya, kuma a gaba yake da Matawallen Maradun, wanda yake shine ƙaramin ministan tsaro a Najeriya? Shi saboda Kirista ne shi yasa ba ku iya ambata sunansa a matsayin shine matsalar tsaro a Najeriya cewa gwamnatin tarayya ta cire shi ba? Me yasa sai Muhammadu Bello Matawallen Maradun, wanda kun sani cewa ba shine yake da final say ba, ba shine yake yanke final decision akan abin da ya shafi tsaron Najeriya ba? Ina Chief of Defense Staff? Ina Chief of Army Staff? Ina shugaban DSS? Ina shugaban 'yan sanda na Najeriya? Dukkaninsu waɗannan suna da cikakken iko akan harkar tsaro a Najeriya fiye da Muhammadu Bello Matawallen Maradun. Amma dukkaninsu ba ku ambaci sunayensu akan taɓarɓarewar matsalar tsaro a Najeriya ba, saboda dukkaninsu waɗannan Kiristoci ne 'yan uwanku, ba Musulmi bane ba. Wannan kawai fa shine dalili. Abin da nake so in jawo hankalin 'yan arewa shine mu sani cewa ana so a yi mana mummunar illa, ana so a yi mana illa ta tashin hankalin da wallahi azim idan ba mu farga ba, wallahi za a kai mu rami, za a kai mu a baro mu. Bari in baku wani babban misali. Yau shekara nawa a arewacin Najeriya ake zubar da jinin 'yan arewa, ake zubar da jinin Musulmi a Najeriya? Yau shekara nawa ana sace mana mutane, ana mana mummunan ta'addanci, amma har yau da nake zance da ku babu wani mataki da aka ɗauka. Kuna zaton cewa idan dukkanin waɗannan shugabannin tsaron da muke da su a Najeriya Musulmi ne, 'yan arewa ne, za su zuba ido ana kashe mu, ana zubar da jinanan mu a banza, babu gaira babu dalili, a kashe mu a kasuwa, a kashe mu a masallaci, a kashe mu a titina, a kashe mu akan hanya? Kuna tunanin cewa idan dukkaninsu 'yan arewa ne Musulmi, za su bari ana wa yankinsu na arewa wannan cin kashin ne? Dole za su ɗauki mataki domin kare martabar yankinsu da al'ummarsu ta arewa kuma Musulmi. Amma tun da yake su waɗanda suke da ikon ɗaukar matakin, wanda su ne manya, su ne masu magana ta ƙarshe, su ne masu yanke decision na ƙarshe akan harkar tsaro a Najeriya, da yake dukkaninsu ba 'yan arewa bane ba kuma ba Musulmi bane ba, sun zuba ido sun kasa ɗaukar kowane irin mataki akan tsaron Najeriya. Ana ci gaba da kashe mu, ana ci gaba da kidnapping ɗinmu, ana ci gaba da zubar da jinanmu ko a jikinsu. Saboda ba Musulmi bane ba, saboda kuma ba 'yan arewa bane ba. Idan da yau a kudanci ake wannan abin, da kaga irin yadda za su ɗau mataki. Idan da yau kudanci ne ake kashe su, ana zubar da jinanan su, ana kidnapping ɗinsu, ana wannan harkar banditry din, wallahi azim da sun ɗauki mataki. Da kuma kaga yadda za a fafata da America wajen kare su a matsayin su na Kiristoci. Da haka billahi allazi la ilaha illa huwa, arewa mu farka. Abin da ya mana ragowa abubuwa ne guda biyu kacal wanda muke kalla mu ji daɗi cewa akwai namu ko babu komai, wallahi ba za a haɗa baki da su ba, za a haɗa kai da su a ci amanar al'ummar su ba, a ci amanar yankin su ba, shine Muhammadu Bello Matawallen Maradun, sai kuma security advisor na Najeriya, wato Malam Nuhu Ribadu, chief security advisor. Su biyun nan ne kadai muke da su yanzu a harkar tsaro a Najeriya wanda muke kallon cewa sun zama wakilanmu kuma suna iya, wato akalla muna da ido a cikin harkar tsaro wanda ba za su bari a cutar da yankinsu ba, ba za su bari kuma wato ai wani abu wanda zai halakar da al'ummarsu ba. Saboda haka ina mai tabbatar muku da girman Allah, idan America tana da iko, wallahi azim da Malam Nuhu Ribadu, chief security advisor, da kuma shi kansa Muhammadu Bello Matawallen Maradun, ƙaramin ministan tsaro a Najeriya, wallahi azim da duk sai an cire su, domin ya zama cewa babu wani ragowar mutum ɗaya daga arewa kuma Musulmi wanda yake da ido a harkar tsaron Najeriya, domin a ci gaba da kashe mu, ana zubar da jinanan mu, ana mana ta'addanci. Banda haka, me yasa America bata kalubalanci Christopher Musa ba akan matsalar tsaron Najeriya? Shine babban minista ai. Ministan tsaro ƙarami a kasan sai yake Muhammadu Bello Matawallen Maradun, inda suke cewa lalle a cire shi. Me yasa bata tuhumi Chief of Army Staff ba? Me yasa bata tuhumi Chief of Defense Staff ba? Ina shugaban DSS na Najeriya? Ina shugaban police na Najeriya? Dukkanin su waɗannan Kiristoci ne kuma suna da cikakken iko akan matsalar tsaron Najeriya. Why Bello Matawallen Maradun? Shi kadai ne yake da iko da harkar tsaron Najeriya? Shi kadai ne a shugabanni a tsaron Najeriya? Arewa fa ake kashewa Musulmi. Me yasa America bata ce a cire waɗancan Kiristocin ba, a kawo Musulmi domin su kula da yankin su 'yan arewa, domin su ba arewa tsaro ba? Me yasa ba su ce haka ba? Me yasa sai Bello Matawallen Maradun kaɗai, wanda ba shi ne yake da final say, yake da final decision a harkar tsaro a Najeriya ba? Me yasa ba su kalubalanci sauran ba, wanda su manyan sa ne? Da haka ina kira da babban murya, Duk wani ɗan social media, wani blogger, wani mai faɗa aji da yake da tasiri a wannan sahar, musulmi ɗan arewa, ku tashi mu haɗa kai mu yaƙi wannan iskancin na Amerika, mu yaƙi wannan sabon salon shakiyancin na Amerika da take so ta bujiro mana da shi domin a yi mana taware a Najeriya, a ci gaba da kashe mu, a ci gaba da mana yankan baya, a ci gaba da mana iskanci. Amma muna so mu tabbatar muku cewa wallahi Muhammadu Bello Matawallen Maradun, mu musulmi kuma 'yan arewa muna tare da shi 100 bisa.